لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa mu wannan dare na Laraba, yinin Talata, yau 12 ko? Yau 12 ga watan Safar, 14 ko 13? Wa fi riwayatin 13 ga watan Safar shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 8 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan babban masallaci a wannan cibiya na Khulafa ar-Rashidin na babban malamin mu Sheikh Abdul Wahab bin Abdullah, Imamu Ahli Sunna, don munasaban daura ta haddan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cibiyan karantar da sunna ta Afirka take shiryawa, wato Center for Sunna Studies in Africa, wanda wannan shine karo na 15, wanda yana daga cikin manufofin wannan daura ba hadda kaɗai ba, takan yi ƙoƙari wajen haɗa dankon zumunci tsakanin waɗannan matasa tare da malamai, musamman waɗanda suke fage na gwagwarmaya wajen yaɗa addini da yaɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don nusar da su da nuna masu abin da suke a kai na alkhairi da kuma yadda ya kamata su kasance, saboda akwai abin da ba za a karanta shi a littafi ba, gwagwarmaya ita take kawo shi. To a yau a wannan muhadara Allah ya mana gamdakatar daga ɗaya daga cikin 'yan uwa zarata masu gwagwarmaya, wanda baya bukatan sai na faɗi kowane ne shi. To amma dan dai hakki ne ya sa zan faɗa. Shi ne a Doctor Associate Professor Abdallah Uthman Gadon Ƙaya, wadda za a iya ce masa limamin turnuku ne ko me za a ce masa uhu. La shakka wannan bawan Allah mutumin kirki ne, abokina ne, aminina ne, kuma ɗaya ne daga cikin iyaye masu mara wannan tafiya ta haddada da sunnan annabin Allah da ba su goyon baya tun fil azal, wanda babu lokacin da za mu shirya daura face ya nuna mana goyon baya da farin ciki da ba mu duk abin da muke buƙata na goyon baya da tallafi. A wannan yanayi malam ya sake ba mu tallafi, Allah ya saka masa da alkhairi, ku saka shi cikin addu'a, na kayan abinci, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda insha Allah ta'ala bana son na tsawaita, kamar yadda kuka ji dai sunansa, kuma ya yi karatu a nan a Kano, wanda yana ɗaya daga cikin makusanta na marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, wanda za mu ce yana cikin magadansa a wannan fage na gwagwarmaya da karantar da al'umma. Sa'annan ya yi karatu a jami'ar Musulunci a sangayan hadisi. Daga nan ya dawo ya yi masters da PhD a nan, kuma a yanzu ma'aikaci ne a Jami'ar Bayero da ke nan cikin birnin Kano. Saboda haka a yau malam shi zai jagorance mu. Kuma malam daga cikin karamarsa Allah ya masa baiwa, ‘ya'yansa mahaddata ne, limamai ne, jagororin su ma sun shiga gwagwarmaya. Wannan alkhairi ne.
Allah ya nuna maka cikin ƙuriciyarka ‘ya'yanka ma sun kama hanya, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda haka la shakka karantarwa da aiki kenan ake yi, kamar yadda na faɗi lokacin da Sheikh Lawal ya zo ya mana muhadara, ce ba giginya ba ne shi ya ba da inuwa waɗansu nesa inda yake ba su san ma yana yi ba. Saboda haka malam za mu ba shi miƙa masa abin magana saboda ya jagorance mu, sai mu karkaɗa kunnuwanmu da zukatanmu da idanuwanmu, mu kalle shi, mu saurare shi, mu haddace abin da ya faɗa, saboda in mun je mu ce sami'atu udhunaya wa absaratu aynaya wa wa'ahu qalbi hina takallama. Saboda ka isar da abin kai ma da yaƙini. Saboda haka malam falyatafaddal mashkuran ma'jura.
ذبحتني بغير سكين والله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwana musulmi, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaliban ilimi, mahaddata alƙur'ani, mahaddata sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, masu ba wa sunnar manzan Allah kariya da ƙwaƙwalwarsu da basirarsu da tunaninsu da lokacinsu, barkanmu da kasancewa a wannan daura mai albarka, daura ta 16, 15 ta dandazon yara matasa da ake yi masu ƙoƙarin haddace sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Afirka gaba ɗaya. Amma yau ga mu a garin Kano a wannan masallaci na Khulafa'ur Rashidin a wannan unguwa ta Sharaɗa a birnin Kano, Najeriya. Ina muku murnar kasancewanku cikin wannan falala da wannan alheri da Allah ya zaɓe ku a wannan shekara. Ku ne ɗaliban da ku samu nasara don cin moriya da ganimar wannan babban alheri, mazanku da matanku. Godiya ta musamman ga hukumar da take tsara wannan daura, kwamiti da yake tsara wannan daura, Allah ya saka musu alkhairi. Ba sa gajiyawa dare da rana, koyaushe suna ta fama su baro ayyukansu, su baro garurukansu. Wasu ma'aikata gwamnati ne, wasu 'yan kasuwa, wasu manoma, wasu manyan jami'ai ne a wurare da yawa, amma suke baro inda suke su zo su zauna a wannan wuri wata guda. Allah ya saka musu alkhairi. Dan uwana a Sheikh Shuaib Doktor, wanda shine shugaba oga kwata-kwata na ita wannan daura a ƙasashen Afirka gaba ɗaya, ina masa addu'a ta ƙauna da kuma masa fatan alheri da addu'a Allah ya ba shi lafiya, ya ba shi nisan kwana, ya ba shi haƙuri, ya ba shi dama, ya ba shi iko na ci gaba da ɗaukewa al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam wannan nauyi na haddatar da matasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muka addu'a, Allah ya akhudh bi aidik, Allah ya riko da hannunka, kuma wa yuyassir laka al'umur haythu ma kunt. Allah ya sauƙaƙa maka al'amura duk inda ka kasance, kuma kar ya sa maka gajiya. Allah ya baka 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da za su gaje ka su ɗora, da ɗaliban ilimi masu amana da za su bi ka su taimake ka a samu ci gaba a cikin wannan aiki. Lalle ka ɗauko babban aiki samara, mai amfani, kana ta shuka alheri wanda baka san iya inda alherin nan zai kare ba. Muna fatan Allah ya karfafe ka, kuma Allah ya ƙarfafa wannan tafiya, Allah kuma ya farkar da al'umma musulmi su gane muhimmancin wannan aiki. Kuma ina maka fatan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi maka gamdakatar a duk abin da ka saka a cikin gabanka, kuma ya yaye maka kuskure. Allah ya raba ka da zalla. Ba da abin da zan gaya maka sai dai addu'a ta alkhairi a fili kuma da bi zaharil ghaib. Shi wannan dan uwana ne, kuma mun haɗa abubuwa da yawa da shi, amma akwai inda na wuce shi, na fi ƙarfinsa. Amma dai muna nema dai mu yanto shi insha Allah nan gaba kaɗan. Amma dai ba zan gaya muku ba duk kabbarar da za ku yi. Da aka yi bani umarni ya ban, ya ce in zo mu gaisa da ku. Na yi ta kwana, na yi ta zillewa. Ya kamata mu zo da ɗan uwana Dr. Abu Idris Sheikh Ali Yunus Muhammad, tare kamata mu wannan. Na ce shi ya zo ya yi muhadarar, ni in zauna in saurara in amfana inda buƙatar na yi ta aliki na yi. Kuma Allah da iko sai gashi ya bugon mu ya ce mura ta dame shi, baya iya ɗaukar lokaci yana magana. Wa dole na sai na taho, na ce bari zo sauke mana nauyi, bari in ɗan yi jaula da mu yasira akan abin da ya shafi ilimi, tunda ilimi ne ya haɗa mu a nan. Zan yi magana ne akan ilimi, iya ɗan abin da Allah ya sanar da ni kaɗan, ba da yawa ba, falalarsa da kuma ilimin hadisi da nemansa da kuma tarihi na wasu malamai da buga misali akan irin yadda suka rayu wajen neman ilimin hadisi har Allah ya kai su matsayin da suka kai. Idan an ce al'ilmu a Larabci, ana nufin al-ma'arifa, an ta'rifa shay kama huwa, ka san abu kamar yadda yake, shine ilimi. Duk wanda aka ce ɗalibin ilimi ne, to ana nufin ɗalibi ne mai koran jahilci. Al'ilmu diddul jahli. Turidu an ta'rifa shay'a ala haqiqatihi, ƙoƙari kake ka san abu kamar yadda yake, ba a gurɓace ba, ba a lalace ba. Akan ce a Larabci alima ilman wa aluma huwa nafsuhu, rajulun alim ko rajulun alim da ana faɗa. Akan ce qaumun ulama, jam'i kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi ilimi. A Hausa shine sani, masana, masu neman sani. Allah ya yi ta yabon ilimi da yawa a cikin Alkur'ani. Ba za mu iya faɗan wuraren da Allah ya yabi ilimi ba, amma ɗaliban ilimi yawan karanta Ƙur'ani yakan sa su gano da kuma bincike. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna innama yatadhakkaru ulul albab. Yanzu gaya musu, da masu sani da masu zul ma'arifa, da wanda suka yi ilimi da wanda ba su da ilimi, daidai suke? Ba daidai suke ba. Ba wanda yake tunawa yake jin wannan gargaɗi sai masu hankali. A wata ayar ce qul hal yastawi al-a'ma wal basir, yanzu da makaho da mai gani ɗaya ne? Am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko ku za ku iya kwatanta duhu da haske? Yanzu da makaho da wanda yake gani iri ɗaya ne? A'a. Da duhu da haske ɗaya ne? A'a. To haka ilimi da jahilci ba ɗaya ba ne. Duk wanda ya shiga makaranta, wanda ya je karatu, to ya bi haske. Kuma duk wanda yake neman ilimi kenan ba makaho ba ne, yana gani. Wannan ilimi da ake nufi shine ilimin shari'a, ilimin sanin Allah. Dan duk wani ilimi ya biyo bayan ilimin sanin Allah, ilimin shari'a. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu. Ilimi shine Allah ya ce, annabinsa ya ce. Sai kuma ilimi na duniya Da yake hidimar ɗan adam da inganta masa rayuwarsa ta duniya, shi ma abun so ne. Da haka ku san Allah kafin ku koma gare shi. Wannan karatu da kuka zo yi, kun zo ne don ku san Allah a karan kanku, sannan bayan wasu shekaru in kun sha kun ƙoshi, kuma ku je ku sanar da mutane Allah kamar yadda kuma aka sanar da ku Allah. Mu dai a manufarmu, duk ɗalibin da muke koyar da shi, mu kan aniyarmu, mu kan a manufarmu, ya tsotsa, ya tsotsa, ya sha, ya je shi ma ya firzar a wani guri ya bayar. Ba ma son ɗalibin da zai zo ya karatu ya riƙe iliminsa, ba zai je ya yaɗa ilimin nan ba, saboda ba riba. Yau da ba a yaɗa ilimin nan ba, da bai baro Madina ya zo nan Sharaɗa ba. Ai duka muna cin albarkacin yaɗa shi ne. To yaya wani zai zo ya karatu, ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai, ya haddace kaza, amma ya zo ya zauna a gida yana neman sadaka, baya karantar da mutane, sai shegen su san a bashi sadaka? Ai ba daidai ba ne ba. Ka dan karantar mana, in ya so ka nema a baka sadaka. Da haka ya ku ɗalibai, cikin saƙon shine ku yi, ku karantar. Kun karanta a cikin Bukhari, ku karanta, ku haddace, kuma ku isar ga waɗanda suke bayan ku. Haka annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Aikin annabawa ne neman ilimi da yada ilimi. Manzo Allah ce innal anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhama wa innama warasu ilma faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir. Annabawa ba su gaji zinare ko dirhami ba, ba su kuma gadar da shi ba, sun gadar da ilimi ne. Duk wani annabi da ka sani, ba wani annabi da aka yi cincirindo wajen raba kuɗin da ya tafi ya bari, amma an yi cincirindo wajen cin moriyar ilimin da ya tafi ya bari. Daga cikinsu akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan daura tana cin moriyar abin da annabi ya bari ne. Yana cikin gadon da manzo Allah ya tafi ya bari, shi muke ta ci har yanzu, kuma har mu mutu ba za mu gama ci ba. Duk wanda ya riko da shi faqad akhadha bi hazzin wafir, lalle yayi riko da babban yabo rabo. To kun ga Allah ya yabi ilimi, annabi ya yabi ilimi, kuma ana sanin Allah ne da ilimi ba da jahilci ba. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Fa'alam, sai amfani da kalmar al'ilmu, kai nemi ilimi ta yadda za ka san Allah shi shi kaɗai ne abin bauta. Malamai suna magana akan falalar ilimi da ɗaliban ilimi, suka ce fafil ilmi sumuwul qadri, a cikin ilimi ne ake samun ɗaukakan matsayi, ba a kujerar siyasa ba, ba a neman duniya ba, amma mai hankali yake ganewa. Duk wanda yake so ya samu wani matsayi, zan yi bayani, matsayin da baya tsufa, to a cikin ilimi ake samunsa. Wa nabahatu dhikri wa irtifa'ul manzilati bainal khalqi. Allah zai sa a yi ta yabon mutum kyauta, a ta faɗan alheri a gare ka, kamar wanda ke tarba mutane miliyoyin kuɗi saboda wannan ilimin. Ga ɗaukakan matsayi a cikin 'yan uwanka, kaga babanka yana girmama ka, kaga mahaifiyarka tana girmama ka, kaga abokinka yana girmama ka, kaga danginka suna mutunta ka, kaga duk inda ka je ana cewa akramakallah, akramakallah, ana nufin Allah girmama ka, Allah girmama ka, Allah girmama ka. Sumuwul manzila, irtifa'ul manzila bainal khalq. Wallahi malam, ba wai mutane ba, hatta dabbobi da aljanu da kiyashi da duk abin da ka sani suna girmama mai ilimi a cikin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana hadisi sahihi cewa mai neman ilimi, mai neman karatu, hatta alhitanu fil ma, kifi kifi a cikin ruwa, innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay, komai, kullu shay, har wannan speaker, har wannan, har wannan, har wannan, har wannan, komai. Haka ya ce kullu shay, komi.
Yana nemar wa mai ilimi gafara, yana ce Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Kai, kana da wata sana'a da tafi wannan? Kana da wani abin da ya kamata ka nema sama da wannan? Ya ce har kifi da yake cikin ruwa da ba a ganinsa, tururuwa ne, kyankyaso ne, kaza ne, zakar, komi, aljanu ne, duka suna cewa Allah ya yafe masa, Allah masa kaza. Ba mai wannan falalar malam in ba mai ilimi ba. To wannan kadai in ka mutu da shi, ko baka da kokobo a cikin aljihunka, ai baka yi asara ba. Amma yau abun bakin ciki, ɗaliban ilimi sun manta da wannan falala da Allah ya musu, da su ake kokawar neman duniya, yake halal yake haram. A ga mutum Allah ya ɗaga shi yana da ilimi, amma da shi ake neman haram. Aib alaik wa arun alaik. Kai da Allah ya girmama ka, kai da Allah ya mutunta ka, kai da Allah ya fifita ka, yaya za ka je ka shiga layin neman haram? Ka ga mutum ina wulakantar da kansa. Allah ya baka Qur'ani, ya baka sunna, amma kana shiga mawadi'ut tuham, wurare na wulakanci, wurare na tozarta. La, wannan ilimin bai koyar da wulakanci da tozarta ba, ba kuma girman kai ba ne ba. Da kaga wani Allah ya bashi wani abu, ka tuno wannan hadisin. Kai da Allah ya maka duk gata, bai ce alhajinka ba, bai ce alhajin birninka ba, Allah ya masa wannan ba, kai mai ilimi kai aka ba wannan. A cikin ilimi akwai ɗaukaka wanda yau da gobe, dare da rana baya ƙarar da ɗaukakar. A cikin ilimi ne ake samun ɗaukakar da daɗewa ba ta sa a manta. Shekaru ba sa cinye wannan ɗaukaka taka. Wa fil ilmi haibatun bi ghairi sultan. A cikin ilimi ne ake samun kwarjini ba tare da wai mutum yana mulki ko basarake ne shi ba. Mai ilimi Allah ya ba shi kwarjini da haiba sama da mai mulki, ga wanda suka san darajar ilimi, suka san kimar ilimi. Wa fil ilmi ghinan bila mal. A cikin ilimi akwai wadata ko da baka da kuɗi, amma wallahi sai a ganka kama fi mawadacin. Yanzu wannan mutumin nawa akwai wanda zai gan shi ce talaka ne shi? Wannan akwai? Allah ya masa duk abin da zai masa, kuma ya yarda da wannan. Me shi mai wadatar mai duniyan sai dai ya zo ya zauna ya saurare shi, ya ce malam nuna mana inda za mu tafi aljanna. To duk wanda Allah ya ba shi ilimi baya barin sai ya tozarta. Dan uwana, wannan hanyar nake so ka biyo, ka zo mu tafi. Ba za ka wulaƙanta ba wallahi, ba za ka kunyata ba wallahi. Tarihi ya tabbatar mana mai ilimi, duk wanda ya ilimi wallahi baya mutuwar banza, kuma baya rayuwa ta kaskanci da wulakanci. Komun rashinsa, komun bai da shi, sai Allah ya tsare masa haibarsa da mutuncinsa da kwarjininsa a idon mutane. Tarin kuɗi, kadarori, gidaje, motocin hawa, gonaki, kaza kaza, ba shi ne jin daɗin rayuwa ba. Inda shi ne, da bai bar manzan Allah ya mutu da bashin kwano 30 na sha'ir na alkama ba ya ciyar da iyalinsa. Annabi ya mutu ya bar duniya ya ba da jinginar rigarsa, silkensa na yaƙi a hannun Bayahudi, saboda lokacin da zai rasu bai da abincin da zai ci a gida, aka auna masa kwano 30 ya ciyar da iyalinsa, haka ya tafi. Amma ya rage mai daraja? To dan me zaka damu dan baka da kuɗi a jihunka? Dan me zaka neme da kanka kai ne kaskantacce, kai ne tozartacce saboda Allah bai baka duniya ba? Kai da ya baka ilimi. Ai ilimi ya fi kuɗi, ai ilimi ya fi duk abin da kake tsammani. Da ilimi ne mutum zai samu man'a bi ghairi silah, kariya ba tare da wai yana da makami ba. Ilimin ka shi ke gadin ka. Wani yana kwana da bindiga, wani yana kwana da sojoji, Wani yana kwana da 'yan sanda, wani duk inda zai je sai an kare shi saboda ya tara kuɗi, ya tara mulki. Kai ko mai ilimi fa, talakawa ne da aljanun unguwar da shedanun unguwar ma suna gadin ka wallahi. Sai dai ka tafi kaga ana cewa ranka daɗe, Allah ya ƙara lafiya, akramakallah, akramakallah. Haka za ga mutane suna girmama ka, suna gaishe ka kamar kuɗi kake raba musu. Amma wallahi akwai attajirin da zai wuce, in ya zo wuce sai ya ce ai tsaki, amma fa yana da abubuwa. Amma kai kuwa fa, wannan ilimin Allah ya baka wannan kariya ba tare da makami ba. Ala'un min ghairi ashira, ga ɗaukaka ko da baka da dangi. Kai mai ɗaukaka ne a cikin mutane ko baka da dangi, in dai malami ne yana cikin mutane, to maɗaukaki ne, yana da matsayi, yana da kariya, zai samu dukkan taimako a unguwa, za a so shi, za a ƙaunace shi, ko da ko ba uwarsa da ubansa, ko ba ƙanin babansa ko babbansa ko kawunsa. Je ka bincika ga. Wa awanan bi ghairi ajr. Mai ilimi shine yake samun masu mai taimako ba tare da ya biya ba. Khadama, ai taiwa mutum hidima saboda yana da ilimi, wallahi ba biya yake yi ba. Wani ma so yake ya zo kusa da kai ya maka hidima saboda me? Yana neman albarka. Da haka duk ɗalibi, duk mutumin arziki yana so ya matsi malami, ya zama yau yana ma kusa da malami, ya masa hidima, malami ya aike ka ma, malami ya ce yi min kaza ma, wannan ma albarka ne. Ya buɗe baki ya ce ya yi da kai ma, wannan alheri ne. Ahlullahi suna alaka da kai ba tare da ya biya ka ba. Ba inda ake samun wannan hidimar ba tare da an biya ba in ba da ilimi ba. Yanzu idan mai kuɗi ne, da ya kira wani shara sai ce, "Alhaji, nawa za ka biya ni?" Da ya kira wani ya wanke mai mota sai ce, "Nawa za ka biya ni?" Da ya ce a bawa fulawansa ruwa, nawa za ka bani? Da ya ba da wankinsa, nawa za ka biya ni? Amma mai ilimi zai iya samun wanda za su zo su yi taimakon wannan, suna so su ma yi din a ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma sun koyi wannan ne daga salaf, magabata na ƙwarai. Da haka ilimi yana ba mutum mataimaka ko da baya biyan kuɗi. Allah zai baka sojoji masu kare ka wanda za su yi ta tafiya akan hanyarka da da'awarka ba tare da wani ofishi da ka tanadar musu ko wani garatuti ko wani fansho da kake ba su ba. Suna maka hidima ne don kai mai ilimi. Don haka ya ayyuhal ɗalibu alhabib, fa alayka bil ilmi, ka yi ƙoƙari ka yi riko da ilimi. Fadlufu min madanihi, ka je ka nemi ilimin amma a inda yake. Duk wanda ya tafi neman kuɗi a makabarta to ya yi wasa, kuma sunansa yana aikin banza, don ba a makabarta ake neman kuɗi ba, tafi kasuwa. Duk wanda ya je ya riƙe wani da sunan malaminsa kuma bai da ilimi, to sai dai ya baka jahilcin da yake da shi, amma bai zai baka ilimi ba. Da haka in za ku je neman karatu, ku tafi inda karatun yake. Ba a alfarma, ba a ɗaga ƙafa, a je a nemi ilimi inda babu shi. Jama'a, ilimi ba a riga ba ne. Jama'a, ilimi ba a kaza ba ne. Jama'a, ilimi ba na san wani ba ne. Jama'a, ilimi yana nan, yana kwanya, an yi shi ko ba a yi ba. Kuma ilimi ba ƙarya ba ne. Wanda ya yi shi daga harshensa, daga bakinsa ake ganewa ya yi shi. Wanda bai yi ba kuma, wallahi duk inda zai murkusa ya je ya dawo, sai an gane bai yi ba. Ilimi falala ne da shi, har wanda bayi da shi ma yana da awar yana da shi. Kafa bil ilmi sharafan an yadda'i ma la yutqinu. Ya ishi ilimi ɗaukaka wanda bai iya shi ba ya ce shi mai ilimi ne. Kamar misali a cikin unguwa, sai ka zo ka samu mutumin da bai san komai ba, ka ce malam, sai ce na'am. Kai ya za a ce ma malam ka amsa? Shi ba ya san ba malam ba ne, ba abin da ya sani. Saboda shi ilimi ko bai da shi yana son a ce shi mai shi ne, to ai ya isa ka neme shi. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, wanda bai da ilimi kuma bai so a ce mai bai da ilimi. Ya ishi jahilci abun gudu, mai riga ta jahilci kuma yana kyamar jahilci. Kamar wani ya zo wucewa bai da karatu, bai san komai ba, ya zo wucewa ka ce kai jahili, Jahili in za ka faɗa sau 100 wallahi ba zai juyo ba. Shi fa jahilin ne, amma in za ka yi ta ce mai jahili jahili ba zai juyo ba. Sai in dai ka taɓa shi ka ce kai jahili, sai ce kai dan abu kazan ka ni ne jahilin, sai ya zage ka. Abun mamaki, ha, ashe hatta jahili baya so a sa masa rigar jahilci. Wannan ya ishi ilimi falala. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi ishihaji wajen nemansa. Dare kaɗan in ka nemi ilimi a dare kaɗan za ka samu karama, wato iya tsawon rayuwarka. Shi daɗin ilimi malam, inda ka ba shi lokaci kaɗan to wallahi za ka iya cin moriyarsa iya rayuwarka. Yanzu ba ka zo ka yi dauran hadisi wata ɗaya ba, ina tabbatar maka wallahi wannan dalilin wannan karatun wani daga nan ya zama wani babban mutum a cikin al'ummarsa. Za ka je a iya baka al'umma gari guda ka ci gaba da riƙe ta saboda wannan hadisan da ka zo ka riƙe. Ko barazana kai ka ɗinka rigarka mai kyau ka ce kai a zo a ba da hadda. Ƙwarai kuwa in ya haddace ya haddace ya so in ya iso inda kake ka ce kai maimaita hadisi sai da maimaitawa. Sai ka ɗebi shekaru kana cin moriyar abubuwa, ko ba ka ba ne ba? Ya maimaita kuma ka samu lada. A zo taro dole a gayyace ka, a ce ana gayyatar malamai, ga kujerar malamai, ka zo ka baza. Ya ka gani? Kaga wannan wani matsayi ne da Allah ya baka. Ai ba ƙarya kai ba ai. Ai shekara kaza mun je kaza, mun yi zaman haƙuri, mun yi hadda hadisan annabi. Wani jahili ya kuskure ya taba ka a hanya ya sha hadisi kai ta makin shi da su sai ya gaji. Wani ya je ya hadda ya gama ce ta Allah haɗa da wanda zai zo min ba daidai ba ya sha hadisi. A shirye yake ya watsa masa shi. Malam, ilimi daraja ce, ilimi ɗaukaka ne. Malamai sun ce za ka yi kaɗan amma za ka ci moriyarsa da yawa, kuma za ka samu ɗanɗano na sharaf. Da haka ka yi ƙoƙari ka nemar wa kanka kyakkyawan ambato a cikin al'umma ba da wafatika, bayan ka bar duniya, da mai da ilimi yake samu. Wani bawan Allah ana ce da shi Abu Hilal, babban malami, Al-Hasan ibn Abdullahi al-Askari, ya ce ma marra bi yawmun wala laylatun duna sana'i husnin agnamu wa laysa li fi laylati raqdatun min duni ilmin nafi'in uhkimu. Yace azidu fi ilmi wa fi qimati wa qimatu al-insani ma ya'lamu. Abu Hilal Al-Hasan ibn Abdullahi al-Askari ya ce ai ba wani dare, ba wani yini, ba wani dare da ya taɓa shuɗe min ni face sai na samu yabo mai kyau, na ribata da yabo daga gurin yan uwa da mutane. Babu rana babu dare. Kuma wallahi malam haka ne, duk wanda yi karatu yake karantar da mutane, ɗalibin ilimi, ba wata ranar da za a yi waye gari wani bai yabe shi ba, wani bai mai addu'a ba. Haka kurin mutum zai kira ka a waya turo, ina gaji a karam kaza, na bugo ne maka addu'a, Allah ya maka albarka, abinda kuke wa musulunci Allah ya kyautata maka. Baka san shi ba, bai san ka ba, bai taba addu'a da kai ba. Banda wanda yake maka sujjada a cikin sallah yake maka addu'a, banda wanda yake faɗan alkhairi akan ka baka nan baka sani ba, banda wanda in ka zo wucewa ko akan keke ka wuce wani sai ya yabe ka. Malam, wai kuɗi ka ba suke maka wannan albarkar ilimi. Ku yi karatu, fahfaz fa kullu hafizin Imamu, in ji mai rahabiya. Yace wa laysa li fi lailati raqda, ba ni da wani bacci da nake a dare, min duni ilmin nafi'in uhkimu, ba tare da neman wani ilimi mai amfani da zan yi ƙoƙarin kiyayewa an haddace shi dan yada ba. Yace azidu fi ilmi wa fi qimati, ni ina ƙara ilimi na kullum kuma ina ƙara kimata. Wai abin da ke so ce ma, ƙarin iliminka ƙarin kimarka, ƙarin iliminka ƙarin matsayinka, ƙarin karatunka ƙarin darajarka. Ikra wartaqi, karanta ka ƙara sama, warattil kama kunta turattilu fi duniya. So duk lokacin da ɗalibi ya je ƙara karatu to ya ƙara ilimi, ya ƙara kima. Ya ce wa qimatul insani ma ya'lamu.
Ƙimar ɗan adam shine abin da ya sani, darajarka abin da ka iya. Mutum yana siya wa kansa mutunci da daraja a cikin al'ummarsa in ya ƙware akan wani abu. Wallahi malam, ko tonan shadda ka iya, to kana da matsayi a wajen masu neman a tona musu shadda. Ko ɗinkin takalmi ka ƙware, to kana da matsayi a wajen wanda takalminsu ya lalace su ka gyara musu. Duk abin da ka iya, wa qimatul insani ma ya'lamu, kimar ɗan adam abin da ya sani. Malik ibn Dinar ya ce, na karanta cikin wasu littattafai annal hikmata tazidu ash-sharifa sharafa. Hikima, ilimi yana ƙara wa mai matsayi matsayi. Shine malamin nan shi Abu Hilal Hassan ibn Abdullahi al-Askari ya ce azidu fi ilmi wa fi qimati. Shi kuma wannan ya ce annal hikmata tuzidu sharifa sharafa. Mai matsayi in yayi ilimi, to ilimin yana ƙara masa matsayi bayan matsayin da yake da shi. Wa tarfa'ul mamluka hatta tujlisuhu majalisal muluki. Bawa, ilimi ke ɗaukan bawa a ɗora shi, ta ilimin ya ɗora shi akan kujerar masu mulki. Sau nawa malami zai je fada ko zai je wajen da ake sarauta bai da taro a aljihunsa, amma sarki zai bashi wurinsa ya ce zo ka zauna. In ba ilimi ba, waye za a yi masa wannan? A mai da kai matsayi irin na mai mulki, kowa ya yi shiru, kai ake saurare. Wasu cikin mutanenmu na farko, malamai magabata, suna ba da shawara cewa in mutum yana so ya ilimi, ya kula da abubuwa guda shida. La yatimmu ilm illa bi sittati ashiya: zihnun saqib, zamanun tawilun, wa kifayatun, wa amalun kasirun, wa muallimun hadiqun, wa shahwa. Waɗannan abubuwa guda shida dole ne idan za ka yi ilimi sai ka same su. Ka samu ƙwaƙwalwa, basira, zihin saqib. Dan shi neman ilimi gaskiya ba harka ce ta balidi ba. Balidi kamar ka ce wanda bai da ƙwaƙwalwa, baya iya riƙe abu, baya ganewa, dolo. Albalada tunafil fahma wal qabul. Dolantaka da rashin gane abu, ayi ayi ka kasa ganewa, ka kasa riƙewa, ba ka iya haddace abu, ba ka iya riƙe abu, to gaskiya yana koran mutum ya samu ƙabuli a cikin harkarsa ta ilimi ko kuma ya samu fahimta. Sannan kuma aka ce albalidu la tanfa'uhu tulu at-ta'allumi wa ta'lim. Shi balidi, shi dolo, mara ganewa, mara riƙewa, duk tsawon lokacin da aka yi ana koyar da shi ko yana koya, baya masa amfani. Suka ce kasakhar, kamar dutse ne, falalan dutse, la yumbitu fihi bidawamil matar. Duk inda za a yi ruwa, in za a yi shekaru ana zuba ruwa akan dutse, falalan dutse, ba zai taɓa tsirar da ciyawa ba. Da haka ashe akwai buƙatar in za ka yi karatu ka tanadi ƙwaƙwalwa mai fahimta, mai riƙewa, zihinun saqib. Ita ƙwaƙwalwa akwai wadda haka Allah ya yi ta, akwai wacce take muktasaba ne, akwai wanda tanada ta ake koya mata ake, akwai wanda da ya buɗe abu yana riƙewa, baya wahala yake haddace abu, akwai wanda kuma sai ya wahala. To amma abun mamaki, in ya wahalan kuma yana riƙewa. Ana koya wa ƙwaƙwalwa kamar yadda gangan jiki bai saba da aikin wahala ba, in aka koya mai sai ya koya. Ƙwaƙwalwa ana iya samun ƙwaƙwalwar da bata saba da riƙe abu ba, amma an matsanta mata, an koya mata, sai kuma ta koya. Abu na biyu, dole ne idan mutum zai nemi ilimi to ya tabbatar ya yi amfani da lokaci mai tsawo. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi, zamanin tsawil. Ko mai ta'alimi ya ce ala la tanalu ilma illa bi sittatin: zaka'un wa irsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadin wa tul zamani. Jama'a, karatu fa ba karatun ciwa-ciwa ake ba. Karatu fa dole a daɗe ana bugawa.
Yanzu mai kuɗin unguwarku kafin ya zama mai kuɗi shahararre zai gaya ma wallahi ya kusan shekara 20 yana wahala yana nema. Ya je ya yi faci, ya je ya yi dako. Wani attajiri mai kuɗi a garin nan, mai kuɗi na gaske, yana ba labarin yadda ya samu kuɗi. Yana cewa wallahi malam ka gani nan har tsintan rubabban lemo na yi. Ya ce malam yanzu haka a unguwarmu da na gina kaftareren gida nake ba su sadaka. Duk layin unguwarmu ba inda ban je na yi wanke-wanke da bara ba. Zubar da shara ne na yi, dako ne na yi. Shekarun bayan aka nuna maka hoto na malam ba za ka so ka gani ba. Amma yau in na ga dama zan iya tsaye da duk wani mutum a layin nan in ce tsaya karɓi sadaka. Ya ce kuma motata a garin nan wallahi ba su da yawa masu hawa irin motata, ko gwamna ne kai. Kuma wallahi haka ya faɗa, in motarsa ta wuce yanzu a garin nan wallahi za ka iya kwanaki baka sake ganin irinta ba. Ya ce amma malam kan na baka labari irin wahalar da na sha wajen neman kuɗi. Haka kawai ɗalibin ilimi sai ce wai dare ɗaya wai shi kenan kawai ya sha ya ƙoshi, wai ya zama kamar malamin shi. Ka je ka tambayi duk wanda ka san yana karatu ko ya karatu, wallahi sai ya gaya maka daɗe wanda ya da wahalar da ya. Kuma shi ilimi ba a daina neman shi. Da haka yana daga cikin wato masifar da take damun ɗaliban ilimi shine wato mutum ya yi ƙoƙarin wato ƙonewa kafin ya tafasa. Ka san a ƙa'ida abu baya ƙonewa sai ya tafasa. In ka saka ruwa a tukunya sai ya ɓararraka, ya ɓararraka, ba a ɗauke ba, ya ɓararraka, ya ɓararraka, yana raguwa, yana raguwa, daga baya sai zo ya ƙone. To mu yau abin da ɗalibai wasu ke so, su so suke su fara ƙonewa kafin su bararraka. Ba daidai ba ne. Shi sa ilimin ba albarka. A ga mutum bai nuna a ilimin ba, bai yi wahala akan ilimin ba, ƙoƙari yake sai ya bayyana kansa wai shi masani ne, wai sai ya nuna wa duniya shi mai ilimi ne. Wataƙila Allah ya jarrabe shi yana da ƙwaƙwalwa, yana riƙe abu. Wataƙila yana iya zuwa ya saurari wa'azin wani malami ya haddace shi. Wataƙila yana iya kaza, yana iya kaza. Amma kuma akwai tulu zaman. Duk mai hankali ai yana iya karantawa ya gane yaushe ka fara karatun nan, yaushe kai kaza, yaushe kai kaza. Mutum ya zo ya zauna yana ba da fatawa, yana ba da fatawa irin fatawar da ko Ibnu Taymiyya aka tambaye shi wallahi sai ya je ya yi nazari. Amma yanzu yaro ƙarami zai iya zuwa ya zauna ya kafa kujera ya faɗi abin da ya ga dama, ya zagi uban kowa, ya faɗi abin da ya ga dama, saboda ilimin bai da daraja. Kuma abin mamaki, jahilai awamun nas sun sa ido suna ta taimako, suna ta wato saurara, su sun ɗauka haka karatun yake. Ku ɗaliban ilimi ne, ya kamata ku rinƙa yi wa ilimi fahimta na daban, fahimta irin yadda malamai suka yi wa ilimi fahimta, ba irin yadda gama gari suka fahimci wani malam ba ne ba. Wannan masifa ce da take damun mutum, yani ya yi ƙoƙarin, yani kafin ya yi ta'ahuli, kafin ya kai matsayi, ya yi ƙoƙarin bayyana kansa. Imam Malik ya ce ban fara zama a Madina ina ba da fatawa ba sai da malamai na mutum 70 a cikin Madina suka ba da shaida cewa na isa, na kai in je in zauna in ba da fatawa. Dan Allah muna yin haka? Muku yanzu ɗalibi ne ma zai zo yana karbe ma ya gama karatu a gaban malaminsa ba, zai zo yana cewa malamin ma bai iya ba, ko yana neman kuskuren malamin, ko yana neman ici mutuncin malamin. A yi masa Allahu Akbar, duniya ta yada, tunda lokaci ne na yaɗe yaɗe. Kuma mutum ya daina ruɗuwa da wani yayi abu ana yada ana gani. Karuwa ma an ce abu manza ana yadawa. Kar ka ɗauka wani abun arziki ne dan kayi magana banza ko kayi abin da ba na kirki ba ana yada, ka ga cewa ai kabuli ne ko wani abu. La, yanzu karuwa za ta iya zuwa ba hijabi ba komai ta yi wani abu da za ta ɗauki hankalin mutane, sai a yi ta sharing. Da haka ka yi ikhlas, ka yi dan Allah, ka girmama malamanka, ka girmama na gaba da kai, kuma lalle ka sani akwai wanda suka fi ka. Alamar albarka ta ilimi shine al-i'tirafu bin naqs. Mutum ya rinka yi furuci yana itirafi cewa yana da rauni, kuma wallahi dukkanmu masu rauni ne, kowa kuma da abin da Allah ya bashi. In kana gadaran kaza ka iya, wani kuma ya fi ka kaza. Da haka ɗaliban ilimi muna muku wasiya, muna muku nasiya, ku ɗauki lokaci kuna karatu tukunna, ku daina gaggawa. Ɗalibin da ya bari ya nuna, ya nuna, ya nuna, ya yi karatu, ya yi ilimi, ya yi bincike, Wallahi malam, idan ya miƙe da wahala a kwantar da shi. Amma wallahi akwai waɗanda iyakacin yaɗuwar da za su yi, surutun da za su yi, ba su 'yan shekaru, wata ran za ka zo ka neme su ka rasa. Saboda me? Duk abin da za su faɗa sun gama faɗa ya ƙare. To a daman bai da yawa. Amma wanda yake da karatu ya tanadi fa, har ya mutu yana da abin da zai bayar kullum. Da haka ku yi ikhlasi, ku ji abin da malamai suke faɗa, sai ku amfana. Ya ce kifaya, dole ne ɗalibin ilimi ya samu kifaya. Abin da ake nufi da kifaya shine a isar maka da wani abu, ko ya zama kana da dama, kana da lokacin da za ka iya zama kai karatun, baka da nauyi a kanka. Saboda sun ce a takassub, fita nema da kuncin rayuwa, maqta'a, yana yanke ɗalibi zuwa ga neman karatu. Yanzu ka zo nan ka yi daura wata guda kana zaune, inda Allah ya jarrabe ka akwai wanda za ka je ka ciyar da su, suna jiran cinka da shanka, tana jiran cinsu da shansu da suturarsu da lafiyarsu da kaza a hannunka, kuma baka da kifaya, baka da abin da za ka bar musu, ko kuma baka da abin da ka tanadar musu, wallahi baka isa kai zaman nan ba. To haka neman ilimi yake, dole sai ɗalibi ya shirya. To me yasa ake so ɗalibi ya fara karatu tun yana cikin rayanu shababihi, yana da shekaru ƙanana, babu nauyi a kanka? Ka yi ƙoƙari ka yi karatu kafin nauyi ya hau kanka. Duk lokacin da nauyi ya hau kanka, ka tara iyali, ka tara mata, ka tara 'ya'ya, ka tara kaza, ka tara kaza, ba lalle ka iya karatun nan ba. Da haka tun kafin mai hawa ya hauka, kai tafarruhi, ka ba da lokaci, ka juya ƙasar ɗin in ya cika, ka juya shi. Guda biyu yau za mu yi awa awa ɗaya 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 sau biyu. Haji Malam ya ce ba ai ko kuka jawo, kuka ce sai gari ya waye. Wallahi muna da damuwa ne malam, kuma ku ne jarinmu. Kullum idan na ga ɗalibai masu karatu masu hadda, ina jin farin ciki da jin daɗi. Kawai na san waɗannan su ne al'ummar da za su jagoranci mutane nan da shekaru 20, 30, 40, 50, 60. Da haka akwai buƙatar abin da Allah ya bamu na dama mu kwaranya muku shi, saboda wallahi za ku je inda ba mu je ba, wallahi za ku kai inda ba mu kai ba. Muna muku fatan wallahi za ku yi abin da ba mu yi ba. Duk wanda yake da bishiya yake so ta yi albarka, ta yi kwari, ta yi kyau, yana renon ta reno mai kyau, yana dawwama, yana ba ta ruwa, yana zuba mata taki. To kuma za mu yi ta zuba muku takin nan da ruwan nan daga nan har illa masha Allah. Allah sa ku ɗauka ku miƙe ku ci gaba. Da haka samun dama ta yin ilimin da ɗaukan nauyi yana taimakawa ƙwarai da gaske. A nan gurin nasiha ake wa ɗalibai, lalle mutum ya ƙoƙari ya nemi ilimi kafin nauyin rayuwa ya same shi. Abu kaɗan zai iya wadatar da kai wa amalin kasir. Sannan kuma dole ne in kana so ka samu ilimi sai ka yi aiki da yawa, ka aikatu wajen karatun, shugul wajen neman karatun. Duk wanda yake karatu da kasala, baya son motsi, to ba inda za shi. Wannan duk shawarwari ne ake ba wa mutane. Sannan kuma ka samu malami haziki, malami mai basira, malami mai son ka. Ɗalibin ilimi yana albarka in Allah ya bashi malamin da yana son sa, malamin da yana da hazaka, yana da basira, malami yana ganewa, malami yana da kishi, yana son a yi karatu. In ka samu malami kasul, kai ma kasalalle za ka zama. In ka samu malamin da duniya yake karkata zuwa gare ta, to haka ba zai koya ma karkata akan duniyar. In ka samu malamin da yake son Allah, yake son annabi, ilimi yake so, to shi fa abokinsa a cikin ku shine mai son ilimi. Da haka ku yi ƙoƙari ku zaɓi masu hazaƙa. Sannan kuma dole ne ya samu sha'awa. Dole idan mutum baya da sha'awa, to ba inda zai je. Yanzu wannan karatun in babanka ne turo ka baka so, haka zaka zo kai ta mana bacci saboda baka da sha'awa. Yanzu wanda baya sha'awa ko nawa za a bashi ba zai zo yi wannan abu ba. Da haka dole ne a cikin neman ilimi sai an samu sha'awa. Wani babban malami, Allah masa rahama, yake cewa Ya ce yau abun nan ina rantsuwa da Allah, ya ce akwai wani abun da ya kai ilimi, wanda ilimi ne yake mai da bawa ya zama ɗa cikakke, wanda shi da yake bi yanzu a zo ana bin sa. In ban da ilimi ba, me zai sa talakawa su bi ka, masu mulki su bi ka, masu sarauta su bi ka, wanda ya fi ka ya bi ka, wanda ya fi ka wadata ya bi ka? Ai sai ilimi. Ya ce la haqiqun an yunafasa fihi, lalle ya cancanta a yi munafasa, a yi tsere, kuma ba mamaki dan an yi wa mai shi hassada. Dole ne a yi ishihadi a shaddal ishihad wajen nemansa. Ya ce al'amarin da Abdullahi ɗan Umar ya zo yana yi wa Imam Mujahid hidima. Ku ji sunan Abdullahi Ibn Umar, ɗaya sunan kuma fa Mujahid ibn Jabr. Waye a gaba? Abdullahi Ibn Umar. Amma abun mamaki a tarihi, Abdullahi Ibn Umar sai da ya zo yana hidima, yana kama kafa, yana biyayya, yana ladabi. Ibn Umar ɗan gidan Sayyidina Umar wa Mujahid ibn Jabr, wanda Mujahid ibn Jabr yana cikin mamaliku Makka, bayi ne da a Makka. Duba asalin Sayyidina Umar. Abdullahi ɗin nan yana nan da falalarsa, ɗan gidan Sayyidina Umar ne. Amma me yasa Abdullahi bin Umar ya zo na hidima wa Mujahid? Saboda wani ilimi da Allah ya bashi. Ya yadda ya sauka daga matsayinsa na sahabi ya zo ya bi Mujahid. Matsayinsa na babansa babba ne, babansa mai shuhura ne, ɗan gidan halifa. Ai ya kamata ya ci albarkar alfarmar matsayin ubansa ai. Amma duk da haka ya haƙura ya zo yana bin Mujahid. Ga makanatu min suhba, matsayinsa na sahabantaka, haba, ga matsayin khilafa, ga mulkinsa sharqan wa gharba, babansa yana mulki gabar da yamma. Gashi duk musulmi na duniya a lokacin, kai har kafiran lokacin suna yi wa baban shi da'a. Amma yau gashi a ƙofar gidan Mujahid, a majalisin Mujahid, yana masa hidima don ya ba shi ilimi. Malamai suka ce wali fadlil ilmi zallat fil iltimasihi al-a'izza, saboda falalar ilimi wajen neman sa masu girma suka kankan da kansu. Shine wannan misalin da na gaya maka. Wa tawada al-kubara, manya suka yi tawadu'u, suka kankan da kansu. Masu hankali, masu matsayi, masu jin sun isa ne, in suka zo majalisin ilimi sai a neme su a rasa. Annufusul abiyya wal uqulus salima suka haƙura suka bi masu ilimi. Suna da kuɗi, amma kuɗinsu bai iya ba su ilimin ba. Suna da mulki, dole suka saurari masu ilimi. Wa man talaba nafisa khatara bin nafisi wa sabara alal khasis. Duk wanda ya nemi abu mai tsada, aiko dole sai ya bayar da abu mai tsada, kuma dole sai yayi haƙuri akan abin da ke khasis, abin da yake mara matsayi, ko da bai kai shi matsayi ba. Yan uwana, ba a samun karatu sai an fita daga gida. Ar-rihla kenan fi talabil ilm, a fita wajen nemo ilimi. Wannan tafiye-tafiye, barin garin ku, fazarha wa sharriq la yaqirru bika al-gharbu, wannan fa sunna ce ta magabata, sai an fita an je an nemo. Duk wanda yake so ya samu wani abu bai kwanciya a gida. Wanda yake so ya samu kuɗi baya kwanciya ce Allah miƙo, sai ya fita ya fafata. Wanda yake so ya samu masara a gonarsa sai ya je ya shuka, ko ya kai 'yan shuka, sai ya zuba taki. Duk wanda yake son abu mai daraja sai ya tashi ya masa hidima. Fita daga gidanka, miƙe, rage bacci, kama hanya, fita ka tafi. Duk inda ka san ana ba da ilimi, ana ba da karatu, tafi ka je ka nemo. Nemi kuɗin mota ka tafi, insha Allah ta'ala kuma in ka nema za ka samu. Shi yasa magabatanmu suka mayar da tafiye-tafiye wajen neman ilimi wannan juz'i ne asilan min hayatihimul ilmiyya. Wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba in dai mutum karatu zai yi alhayatul ilmiya, dole sai ya fita ya nemo.
Malamai sun yi tafiye-tafiye jama'a, sun bar garurukansu. Malamai kala-kala na ilmummuka da yawa, ba na hadisi kadai ba. An samu malaman tafsiri sun nemo, an samu muhaddisi ya tafi nema, faqihi usuli ya fita ya bar garinsu ya je nema, lugawi nahawi ya tafi ya je nema, adibi mu'arrikhi ya fita ya je nema, zahidi abidi ya fita ya je nema, asheku wa shabu, tsoho da dattijo da yaro matashi, alkabiru wa saghiru, babba da ƙarami, alwalidu har ɗan ƙarami ma ɗan shekaru kaɗan ya fita ya je nema. Suka tafi, wasu sun zo tafiyar ma har da ƙananan yaran suke tafiya. Wani ma ko shekara 4 bai kai ba an ɗauke shi an tafi neman ilimi da shi. Da yawa in ka duba tarajumul ulama za ka ji an ce malam wani ya yi tafiya ya je gari kaza, ya je gari kaza, ya je gari kaza. Da ka rubuta baro ƙauyenku, rubuta baro ƙauyenku da kai ka zo yau Kano kana haddar hadisi ka sa shi ar-rihlatu fi talabil ilmi. Ba Kano za a je ba, ko Nijar za a tafi za ka, ko Kamaru, ko ina ne, ba dai neman ilimi ne. Yau ake tafiya neman duniya, ake hawa roka, ake hawa tirela a hau sahara, a goya ruwan da za a sha a hanya a tafi neman duniya da neman kuɗin kashewa. Ballantana mai neman ilimin hadisi, ai ba zama ai. Fadharha wa sharrik la yaqiru bika al-gharbu. Matafiyan masu neman ilimin a tarihi da muka karanta sun sha wahala, sun gamu da masa'ib, wasu aka sace musu guzurinsu, wasu suka bata a hanya, wasu suka mutu a hanya. Sun tafi neman ilimi kuma sun fada sun mutu a daji, jana'izarsu ma ba a ga gawarsu ba. Duk an je neman ilimi, sun haɗu da shada'id la tu'addu wa la tuhsa. Wasu an rubuta, an tuno abin da ya same su a tafiye-tafiyensu na ilimi an rubuta. Wasu wallahi ma ko rubuta ba a yi ba, labarinsu ma babu shi kawai. Ina wane ya fita nema ba a san inda ya je ba. Kamar yadda wasu na mutuwa su halaka akan neman duniya. Tafiya akan neman ilimi yakan ɗauki shekarun ɗalibi, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 10, shekara 20, shekara 40. Kuma dinnan mun riga mun sani, yanzu mu nan a ƙasar Hausa sau nawa gardi yake fita ya bar garinsu a ce ya tafi gari kaza ya je neman karatu, sai shekara 10 yaya baka dawo ba? Ya ce na je neman Qur'ani ne. Yanzu me yasa ba a fita neman karatu? An canja abubuwa. Wannan arrihla fi talabil ilmi tana nan, ba a samun karatu sai an fita. So ɗaliban ilimi duk inda ka ji a wani gari, a wata jiha akwai wani malami mai haske yana ba da ilimi, shirya, nemi guzuri, nemi izini, nemi dama, tafi. Yanzu nan malam wani yaro ya zo mun masallaci. Daga ina kake? Ce malam na zo neman karatu. Daga ina? Ce daga Kamaru. Me ka zo? Ce wallahi malam na zo neman Ƙur'ani ne da ilimin Ƙur'ani. To me kake yi? Ya ce na nemi izini a wajen ƙanwar mahaifina, ita ta ajiye ni. To da yaya kake rayuwa? Ya ce malam wayata da na zo da ita, ita na sayar dubu kaza, sai na shiga kasuwa na siyo irin fitilu, fitila, ƙananan fitila ɗin nan da ake sayarwa irin na ɗan zamani. Ya ce su nake talla, in zagaya in zagaya, in na siyar ɗan abin da na samu in mayar kasuwa in saro ɗan ribar da shi nake cin abu kuma nake neman littafi. Yaro matashi ko rigar kirki bai da shi, ko aure bai. Ya ce malam ina zuwa ko wata 4 ban yi ba ubana ya mutu. Ya ce malam ina so in je in gaishe da iyayena da yan uwana. Ya ce wallahi ban da hali, kuɗin mota da zan taka daga nan zuwa can wallahi da ƙafa nake tafiya. Shi amma abin da ya kawo ni neman Ƙur'ani, in haddace shi, in san ilimin addini, in koma ƙasanmu Kamaru in yi da'awa, in karantar da mutane. To irin waɗannan malam ba sa fitowa a banza, ina shaida maka. Ba shi shekara 10, shekara 20, wata ran sai kaji yana amai yana tasowa, kaji an ce ai kaza. Malam mun je ƙasar Benin, Kwatano, muka shiga wata jiha can, wani gari Wida.
Yawanci ba musulmi ba ne a wurin. Shekaru sama da 200 Kiristoci da Turawa sun mallake wurin, sun yi kaza sauransu. Mutanen Kuwait, mutanen Larabawa sun shigo suna ta gina musu masallatai da wani sauransu, amma ba malamai a wurin. Sai muka ga wani bawan Allah shine limamin. Muna gaisa, sai na ga na gane shi. Na ce a, sai ce ai malam, daga nan nake fita in tafi Najeriya, ina bin majalisanku, majalisin malam wane, majalisin malam wane. Duk darasi da ake na ilimi a garin nan can yake bi yana yawo. Malaman fa ba san shi ba, sai dai in yana yawan zama a gaban ka. Yace in na zauna ne wata 2 na ɗan ɗebi abin da na ɗiba, sai in dawo in zo ta koyar da mutane. Wallahi malam, akwai inda zaka je, gari ne babba a ƙasashen Afirka ɗin nan, iya ganin ka, amma duk garin zaka ba malami. Amma mu yanzu muna da yaro ya haddace Alkurani, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Abu Dawuda, ya haddace Tirmidhi, ya haddace kaza, amma wato yana zaune a cikin mutanen da ba san darajar ilimi ba, ba wanda ya san shi a unguwarsu, kuma ba wani nauyin da yake saukewa. Daga ƙarshe ma kawai sai ka ji yaro ya ce shi kasuwa ma zai tafi ya koma, tunda ba abin da zai yi. Ba a tara mai mutane ya koyar ba, ba a gina masa masallaci ba, ba a gina masa makaranta ba, ba a goyi bayan sai je da'awa ba, ba a ɗauki nauyinsa a ce je wani ƙauye ya rinka karantar da mutane ba. Malam, muna da matasa zarata mahaddata, amma wane ne zai tahammuli ya ɗauki nauyinsu ya tura su su yaɗa ilimi? Babu. Ga wuraren da ana buƙata wallahi a nan ƙasashen Afirka ɗin, wallahi malam, suna buƙatar matasa zarata. Nijar ne, Kamaru ne, Ghana ne, Chad ne, Cote d'Ivoire ne, ina ne, suna buƙatar matasa ma'addata Alƙur'ani, masana ilimi, masana suna da za su je su kafa ainihin makaranta su je su karanta da su. Amma matsalar shi ne yaro zai gama yin karatunsa malam, wallahi sai abin ne shi a cikin mutane shi. Malam, wani ya zo yana ma karatun Alƙur'ani yadda ka san wato shi aka sauka wa Ƙur'anin nan ya ƙware. Malam, kaga yara suna da baiwa ta hadda, amma ba wani masallacin da aka ba, saboda ba san kowa ba, yayan talakawa ne. Wannan yana daga cikin masibar da take damun dawa, a tanadar da yara matasa zarata, amma su wayi gari ba abin da za su yi. Da haka wannan yake sa musu a ransu cewa to me amfanin su su yi karatun ma, tunda suna yi ma al'umma su ma ba san matsayinsu ba. Ga can wasu kuma suna buƙatar wa zai koya musu alwala da tsarki. Yanzu makaranta za ka buɗe, dole sai kana da kuɗi ka kama gidan haya ka buɗe, sai kana da kuɗin da za ka ba da albashi, ka fara ba da albashi kafin nan. In ma wa'azin za ka yi, ina ce sai sun baka masallaci ka yi. In ma koyarwan za ka yi, a ƙofar gidanku za ka koyar, amma sai kana da inda ma za ka ajiye su, sai ma babanka ya yadda ko maƙotanku sun yadda ma. Da haka muna da yara matasa zarata abun ne ba ma wanda ya san da su. Da haka wajibi ne wannan kuma kira ne ga manya, sai mun sauya tunaninmu. A haka za mu yada ilimin, a haka addinin zai yadu. Bai da kujera a gwamnati za a ɗauke shi aiki, ko a ɗauke shi limanci ma gwamnati a local government ana biyan sa kuɗi, ba za su ɗauke shi ba. Da haka mutum zai je karatun ya dawo, al'ummar da yake rayuwa da shi ba san kimar abin da yake ɗauke da shi ba. Wani abu ne na bakin ciki ƙwarai da gaske. Da haka malamai sun yi tafiye-tafiye wajen neman karatu, amma su sun yada ilimin su, gashi nan mu amfana. Mu kuma yanzu ana ta dankwafe ilimin ta hanyoyi daban-daban, by the way or the other, da mana da munafurci da makirci da nunkufurci da tsiya da kyamatar ɗaliban ilimi da dankwafar da su da nuna ba su isa ba, kar ma a bari yaro ya tashi ya albarka wani ya amfana da shi. Wannan duk yaƙar musulunci ne da addinin musulunci. An samu malaman da sun yi shekara 20 a waje. Akwai malamin da ya fita neman ilimi kurin, wallahi sai dai shekara 30. Akwai mai 40. Kai, akwai wanda tafiyarsa sai da ya kai shekara 45 yana waje. Al'imam Abu Abdullahi ibn Manda, ku je ku karanta tarihin shi. Nabiyullah Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi tafiya don neman karatu. Shiga cikin Suratul Kahfi. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Ga kisa mai tsawo tsakanin Annabi Musa da Khidir.
Idan an zo ba da labarin neman ilimi, tafiya neman ilimi, ana buga labari yau ga annabin Allah da kansa Allah ya ce je neman ilimi. Wata rana ne Annabi Musa ya tashi yana wa'azi, yana karatu, kamar yadda hadisin kun karanta kun haddace shi. Aka ce man alamun nas, wa yafi kowa? A iya saninsa a lokacin ba wanda ya fi kowa. Ya ce ana, ya ce ni ne. Allah ya ce bala, a'a, akwai wani bawanmu, abduna, wani bawanmu yana wuri kaza, ka je ka nemi ilimi a wurinsa, bi majma'il bahrain. Shine kama hanya ya fita, ya ɗauki yaronsa Yusha mai masa hidima, yana riƙe masa guziri, haka ya tafi karatu, ya sha wahala. Ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Suna neman wannan malami da Allah ya ce a je a nemi karatu a wurinsa, ashe ana fita a je a nemo, har suka wuce shi ba su sani ba. Sai da suka yi tafiya suka tsaya, ya ce ina? Ya ce a ra'aita iz awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura. Suka juya, sai da ya je wurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara zai haɗu da shi, ya tarar da Khidir a kwance akan tsibiri na ruwa, yana lullaɓe, ba kowa a wurin, daga shi sai shi. Ya ce assalamu alaikum. Ya ce wa anna bi ardika salam. Ya ce ta yaya muka ji sallama a nan? Wannan ai babu wani mai yin sallama a nan, ma'ana al'umma ba saba da yin sallama ba, ya na ji sallama? Wani irin bako ne wannan? Wani mutum ne ya zo? Ya duba ya gani, ce wane ne wannan? Ya ce Musa ne ɗan Imran. Musan bani Isra'ila? Na'am. Ya ce to na zo ne ina neman izini. Aka nuna mana ladabin neman karatu. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? In bi ka da sharaɗin ka ɗan koya min shari'a. To ga annabi ya tafi nema, kai ka zauna? Ba wannan kisa za mu karanta ba, za mu tafi. Malamai suna cewa shi tafiya akan neman ilimi shine yake ƙara wa ɗalibi ingancin karatunsa da ingancin karɓuwar iliminsa a wajen jama'arsa. Suka ce mallam yarhal fala siqata bi ilmihi. Haka suka faɗa salaf, duk wanda bai fita ya je ya nemo ba, to babu fa aminci akan iliminsa. Al-imam Yahya ibn Ma'in ya ce arba'atun la tu'nasu minhum rushdan, mutane guda huɗu ba a tsammanin samun shari'a a tattare da su, kuma la tubsaru minhum khairan wala naf'a, ba a samu wani alheri ko amfani a tattare da su. Daga cikin su, kai Allahu akbar, salaf kenan. Daga cikin mutanen sai ya ce mutumin da yake zama a garinsa, wa rajulun yaktubu fi baladihi wa la yarhalu fi talabil hadith, ya zauna a garinsa kawai, iya malaman garinsa kawai zai karɓi karatu, baya fita ya je ya nemo. Ai ilimi sai ka fita, tunda wanda yake shugaban masu imamal muhaddisina, Imamul Bukhari, shi ma ya fita ya je ya nemo. Kai ka kwanta a gida, wa ya gaya maka ilimin hadisi ana samun sa a ƙauyen ku? Sai an fita. Ba karanta tarihin Imamul Bukhari ba? Ba ga yawon da Imamul Bukhari ya yi na neman ilimi da neman hadisi ba? Ba ga yadda mahaifiyarsa ta yi masa ba? Ba karanta tarihin Imamu Ahmad ba? Ba ga yadda ake ɗaukar su aje a wullar da su a masallaci suna yara, suna masu rarrafe, suna guje-guje ba? Ba gani ba, ba gani ba, ba gani ba. Ba ga yadda Muslim ya bi Imam Bukhari ba? Ba ga yadda Imam Tirmidhi ya da Bukhari ba? Ba ga yadda waye waye ya tafiya ba? Kai sai ka zauna? Ka fita duk inda za ka nemo, ko a Najeriya ko a wajen Najeriya, tattara kuɗinka, takura kanka, matsa ka fita ka je ka nemo ilimi. In ka fita za ka je ka samu alheri. Abu Ishaq Al-Ghazzi, Ibrahim bin Usman kenan, wanda malami ne mashhuri sananne, Allah ya masa rahama, yana cewa la ta'jabanna liman aghnahu an adabin jahlun fa innal ama yughni an suruji akhfaka muksuka fi ardin nasha'ta biha wa laysa yu'rafu qadru ad-durr fi al-lujaji. Allah jikan Abu Ishaq Al-Ghazzi ya ce la ta'jabanna liman aghnahu an adabin jahlun, karkai mamakin mutumin da ya wadatu da jahilci akan ya je neman ilimi. Yace fa innal ama yughni anis suruji, ai da mun makaho bai buƙatar fitila.
Makaho in zai je wuri zai ce a haska mai fitila. To kar kai mamaki mutumin da ya ce jahilci ya ɗauka zai runguma. Daman jahili ai shikenan, abin da ya dace da shi kenan, ya zauna kar ya fita ya nema. Yace akhfaka muksuka fi ardin nasha'ta biha. Zamanka a garin da ka tashi, a ƙauyenku inda ka rayu, ka ce kai ba za ka je ko ina ba, wannan shi ya ɓoye ka, wannan shi yasa baka sanu ba, ba a san ka a babin ilimi da neman karatu ba. Fita ka shiga, ka je ka haɗu da ɗaliban ilimi, ka ga masu basira sama da taka, ka ga masu ƙwaƙwalwa sama da taka, ka ga masu baiwa sama da naka, ka ga masu gane karatu sama da naka. Amma duk mutumin da ya zauna a ƙauyensa, a garinsu, ya ce shi malami ne, ba zai je nemo ilimi ba, to za ka ga ɓarnar da zai. Saboda me? Bai samu ihtikak ba. Zan yi bayani akan muhimmancin rihla, a je a nemo karatu. Duk wanda bai fita ba ya je ya nemo, ko a ƙasarsu ko a garinsu, ko ka je wata unguwa ka haɗu da wasu ɗaliban ilimi, ka gane waye kai. Ɗalibi mai da'awa ko mai karantarwa fa baya sanin shi ɗin wane ne sai ya haɗu da 'yan uwansa masu karatu, zai gane akwai buƙatar sai na ƙara himma, lalle ni ba kowa ba ne. Muna da wani yaro mahaddacin Alƙur'ani, malam, yana gadara da Ƙur'ani. Kwanan nan ya tafi Masar karatu, yana gadara. Yaro nan yana da Ƙur'ani na gaske. In ya zo Ƙur'ani, malam, abin ba mamaki. Da ya je Babu Shari'a a Misra, a Babu Shari'a akwai markazi ne da ake karantar da ɗalibai Ƙur'ani. Ko me ka haddace, idan ka zo, wallahi daga bismillah za ka fara. Ya ce wallahi tallahi malam, da aka haɗa da wani malami da ya zubar da ni a bismillah, sai da ne sati 3. Ce bismillahir rahmanir rahim, ce la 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 takun ra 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 la la khata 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 khata. Wallahi malam ya rinka, ya ce wallahi a rabin bismillah malam na daɗe na fafata. Duk ranar da na zo na dawo zai ce la khata khata khata. Ya ce hakaza taqra alquran fi Nigeria, hada khata. Ya ce to, ya ce malamin nan da Hausa ya gaya, ya ce kai ni fa gangaren ne a garinmu fa kana gare na. Wallahi kai zubar da shi malam. Ya ce na ji haushi, na ji haushi, na rasa inda zan sa kaina. Ya ce haka na yi haƙuri sati na 3 a bismillah. Wallahi ni da nake muku karatu, amma fa ku gaya kowa, ku shiru. Shi wannan malamin ya sani. A Madina mun tafi, mu 'yan Najeriya ne, daman su 'yan Najeriya ko an je cikin Laraba suna gadara, yawanci 'yan Najeriya sun jami'ar Madina da hadda suke zuwa galiban, banda dai yanzu da al'amura sun canja tun da ɗaukan intanet ne kawai. Muka je za mu yi, sai na shiga wata makaranta ina neman ijaza ta Alƙur'ani a masallacin Annabi. Wani malami, na je na zauna nema, yana kallo na, ya ce ya mun tambayoyi, ce yake ce to za ka fara? Ce to bismillah, surul Fatiha, iqra al-Fatiha. Ai malam ba zan dai ba ku labarin me ya faru. Ka san Allah da yake ko? Ka gani ba jin haushin malami ko? Sai da na yi tunanin ce wai malamin na ya tsane ni ne ko me? Shekara nawa limanci ma, shekara nawa ina yi, ballanta a Fatiha ya zubar da ni, muka kai ta fama. Yar Allah ya taimake ni sai da addu'a fa. Saboda idan ka zo daga makharij na harafin ne, mu ga yanda muke karanta shi, su kuma Larabawa ne. Sai shi la ya Abdullah, la la, ya ce laisa hakaza. Akwai wani malami shi ma a jami'ar Musulunci da na san zaka yi tana cikin malaman mu na Qur'ani, na manta sunansa. Wallahi malam, akan ta'un in mun zo duk inda aka daure ta sai ya tsaye da mu, ya ce la khata. Ka zo kana karatu kana at, ya ce hazi hazi min aina ja'at ya akhi, ya akhi, at at la taqul at. Wato ɗaliban ilimi mu daina yaudarar kanmu. Wallahi malam, mutumin da zaka ga yana jin ya kai ya isa, Allah idan ya je wajen masu ilimin, wallahi malam bai isa ma ya zauna a gaba gaba ba. Yanzu mu yanzu ba ga mu a nan gaban ku muna cin barazana, mu kuna ganin mu ba dama ba ne ba da ni da mutumi na. Idan muka je Madina ko muka je Maka ko muka je Kasim ko muka je wata ƙasashen Larabawa nan, na rantse da Allah a irin majalisan na malaman sai dai mu zauna a can muna na'am a baya faɗi da gaske mugu ya ji ka wallahi ka zo ba da hada ya gara ka wallahi.
Haka abun yake. Mu a nan mu zo mu ci kasuwa, can kuma in mun je a ci kasuwa da mu. To dole ka haƙura, ka gane cewa akwai wanda yake. To shi yasa idan mutum yana fita yana itikaki da masu ilimi da majalisan ilimi, wallahi akwai inda tambaya ma baka isa ka yi ba. Tambaya, ka ɗaga hannunka ma, wai kana cikin ɗalibai ka ɗaga hannu a kai tambaya, ai baka isa ba. Da haka ku fita ku je ku karatu, ku nemi ilimi. Ya ce wa laysa yu'rafu qadru durri fil lujaji, ai ba za ta taɓa sanin ganin darajar wato yaƙuti da durri da kayan ƙawalliya da su zinare da azurfa yana cikin rami a bunne ba, ba za a taɓa gane ba. Masruq ibn al-Ajda al-Hamadani tafiya ya mala akan kalma guda ɗaya sai da ya bar garinsu. Wasu suka ce rahala fi harfin wahidin, da shi da Sa'id ibn Musayyab shi ma haka, a harafi guda ɗaya sai da ya kama ya tafiya, ko kalma guda ɗaya ya tafiya ya bar garinsu. Kalma ɗaya, ba wai fa hadisi ɗaya ba, kalma. Abul Aliya ya ce kunna nasma riwaya an ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna jin riwayoyi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu bil Basra. Abul Aliya yana Basra ne, ya ce muna garin Basra, ya ce wallahi fa ma narda hatta narkaba ila al Madina fa nasma'aha min afwahihim, sai mun hau abun hawa daga Basra mu tafi har Madina dan mu je mu jiyo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin su. Hafiz ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya yana tarjaman Sa'id a wato Ibn al-Misri rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasa shekara ta 94, ya ce yana faɗa shi wannan bawan Allah ya ce kuntu arhalul layali al-ayyam wal layali fi talab al-hadith al-wahid, nakan yi tafiya in yi dare da rana, dare da rana, dare da rana, ina neman hadisi ƙwaya ɗaya. Ibn al-Jawzi a cikin Sayd al-Khatir ya ce tafa al-Imam Ahmad ad-dunya marratayn hatta jama'a al-musnada. Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad Imam fil hadith mai Musnad, ya ce wallahi Imam Ahmad kafin ya hada Musnad sama da hadisi 40,000 sai da ya kewaye duniya gaba ɗaya sau biyu a lokacinsa. Duk duniya sai da ya za, duk inda duniyar ilimi take sai da ya je nema kafin ya hada wannan littafin Musnad din. Kai kana zaune a nan kana zagin wasu, baka da aiki sai zagi sai batanci. Ka je kai karatu, ku karanta tarihin malamai, ku daina riya da rashin ikhlasi a cikin al'amura. Ka ji masu yin dawafi zagayen duniya ya yi gaba ɗaya kafin ya haɗa Musnad. Yau wani bai da ko ƙawa'idi amma so yake shahara sama da shaharar Imam Ahmad. Bai gina kowa ba, inda za ka ritsa shi ka ce ɗalibi nawa ya haddatar kaza, ƙwaya biyu ƙwaya uku, wallahi azimu sai dai a binne shi a rami bai da shi. Amma ya iya zagin mutane. Ɗansa Abdullahi yana ba da labari, ya ce na ji babana yana cewa na yi hajji sau 5, amma guda 3 a cikin hajjin nan da ƙafa na yi su. Daga Baghdad ya kama ya tafi Makka. Me hikimar tafiyarsa? Ya ce babu wani gari, Imam Ahmad ya ce ba wani gari da zai bi akwai wani malami na hadisi da zai samu ilimi sai ya je ya nemi karatu a hanya ya wuce. Sau 3 yana zuwa aikin hajji da kafa, guda 2 ne ya hau abin hawa ya je, har kuɗin da ya kashe 40 dinar sai da aka yi bayani. Baqiya ibn Makhlad ya yi tafiye-tafiye. Kun san Baqiya ibn Makhlad babban malami, ya je Misra, ya je Sham, ya je Hijaz, ya je Baghdad, duka din neman ilimi. Tafiyar farko sai da ya shekara 14 yana neman karatu. Tafiya ta biyu sai da ya shekara 20 bai dawo gida ba. Daga Andalus kuma abin mamaki malam, shekara 14, shekara 20 ɗin nan wallahi malam a riwaya malam aka ce duk da kafa yi, da kafa Ustaz, da kafa shekara 20. Kaji masu neman karatun da gaske. Daga cikin ainihin wato maganganu da suke ba da mamaki, almajirinsa yake faɗa shine Abu Abdulmalik Ahmad Muhammad Al-Qurtubi, yana cewa akan malaminsa, ya ce Bakiya ɗin nan mutum ne dogon mutum, jaldan kawiyan jaldan, dogo ne ga ƙarfi ga kuma alamar wato jikinsa Jald ne, yana da fawa, yana da ƙarfi da lafiya, ya iya tafiyar ƙafa. Ya ce mu dai a saninmu ba mu taɓa ganin ya hau doki ko raƙumi ba, wai ya tafi neman karatu, da ƙafa yake zuwa duk garin da za shi. Ya ce kuma ga lazimtar sallar jana'iza, baya wasa da an yi mutuwa, cikin ainihin wato kyawawan ɗabi'unsa kenan. Imam al-Khatib al-Baghdadi, Allah ya masa rahama, ya ce in ɗalibi ya himmatu, ina zuwa. To bari in tsallake wannan, abubuwan suna da yawa. Abu na ƙarshe da zan rufe, zuga shi aka yi, wani ne ya miƙo mai takarda daga can. Abin da zan rufe da shi saboda yanayi na lokaci, kar ku manta abin da na faɗa. Zan kawo muku tarihi a gurguje na wasu malamai wanda suka yi karatu kafin mu yi, wanda su ake so mu yi koyi da su, fa bi hudahu muqtadi. Duk wani ɗalibin ilimi ya sa su a cikin lissafinsa yayin da ya zo nema. Al-Imamu Ata ibn Abi Rabah rahimahullah, a riwaya an ce an bincika a rayuwarsa akwai lokacin da sai da ya shekara 20 a masallaci yake kwana saboda neman ilimi. Ata ibn Abi Rabah kana firashuhu al-masjid 20 sana. Yahya bin Abi Kasir, Allah ya ji kansa rahama, yana ba da labari ya ce la yustata'u al-ilmu bi rahatil jism, ba a iya samun ilimi da karatu da hutun gangan jiki. In ka ce morewa ka zo, jin daɗi ka zo, la, tashi miƙe wahala wajen neman karatu, ba yanda za a samu karatu da ainihin me da hutun gangan jiki. Imam Muhammad ibn Shihab bin Zuhri, kun san shi, an samu a tarihin neman iliminsa yana zauna yana muzakarar hadisi. Yanzu ba kuna haddar hadisi ba? To yakan zauna yana muzakarar hadisi tun bayan isha'i sai har sallah asubahi. Amma ka ji ai dole yanzu a ce Zuhuri, ka ce rahimahullah. Kana so ka zama Zuhuri, to ka rage bacci. Yanzu ba kana yin hadda ba, za ka iya ɗaukan dare kana muraja'a. Kuma duk karatun da ka bi kansa da daddare, ina tabbatar maka, ina maka albishir ɗin zamansa. Ibnu Abbas babban mutum ne, sahabi ne mai matsayi, dangin Annabi, amma wallahi ta kai ga matsayinsa da darajarsa yakan je ya nemi ilimi a wajen sahabbai na gaba da shi, duk da yana da matsayi, yana da kusanci da Annabi. Kai, a wata riwayar aka ce hatta ya taba zuwa ƙofar gidan wani ɗaya daga cikinsu, ya je ya samu baya waje, na gida. Ya ce ni ko ba zan kwankwasa masa ƙofa ya fito ba, ni da na neman ilimi in kwankwasa in ce ya fito? Malam, ka ji ladabi na ɗaliban ilimi, wanda akwai buƙatar ɗaliban ilimi mu je makarantar ladabi. Ɗalibin da yake son iliminsa ya albarka, wallahi ya girmama ilimi, ya girmama malaminsa. Wallahi abubuwan da ake yau a zamani na tsageranci da rashin mutunta malamai da rashin kimanta wanda ya karantar da kai, lokaci ne zai zo ya wuce, kuma abin da kai sai an maka. In kana son albarka, ka bi malaminka, ka kyautata masa, kai masa addu'a bi zaharil gaibi a baya nan, ka bi umarninsa. Duk abin da yake buƙata in za ka iya yi, ka yi. Ka zama a hannun malaminka kamar bawa ne da mai gidan shi. Yau ga Ibn Abbas ya yi filo da ƙasa a ƙofar gidan wani, wanda shi malamin fa da ya fito fa, sahabin ya ce yaya za a yi haka a matsayinka na dangin Annabi, na kusa da Annabi? Ya ce haka aka ce mu yi in mun zo neman karatu, mu girmama na gaba. Ma yau kai karatu a wajen mutum ka je ka zage shi ko ka ɓata shi, ko kana karatu a wajen mutum kana sa ido a kansa, me yake yi, me ya sana'arsa, ina malam yake samun kuɗi, ai na ga ya canja gida, ai na ga yana hawa mota. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Kai ba abin alfahari ba ne malamin ka ya samu wadata? Da ka ga malamin ka a ƙofar gidan dan siyasa yana roƙo fa, da ka ga malamin ka yana cikin yunwa, yana cikin talauci fa, ba gwanda ka ga cikin yalwa da wadata ba?
Kuma an ɗora maka ne sai ka gane ina yake neman kuɗi. To matarsa ce take masa kasuwanci, haram ne? Atamfofi yake saya yake ba matarsa tana sayarwa. Gona yake da shi a garinsu, ko ana mai kasuwanci a gari kaza, ko ya tara jarinsa, shi bai je kasuwa ba. Ai baya zuwa kasuwa, ko ina baya zuwa, amma yana canja riguna, yana saka gilas, yana hawa motoci mai tsada. Ya hau din dan gidanku. Ai ba zagi bane gidanku ko? Kula fa. Ku daina yi, bai da kyau. Kwashe albarka ne. Ku yi wa malamanku fatan alheri. In ka ga malaminka ka ji daɗi yana cikin yalwa, ka ce alhamdulillah malamina baya cikin bukata, alhamdulillah ban ga malamina ana jansa a ƙasa ba. Ba za ka ji daɗi ba in kai ɗalibin arziki ne ka ga malaminka ya wulaƙanta, ko wani yana kiransa yana masa gori saboda ya bashi kwanon masara. Da ka kai ma gobe za ka zama malamin. In kai wannan kuma kai ma sai an yi maka. Kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Imam Shu'ba an ruwaito saboda shagaltuwarsa da ilimi, wallahi malam, tsabar tafiya neman karatu da ilimi, wani lokacin za a ga rigarsa ta yi baki. Aka ce Imam Shu'ba ya aka yi? Ce wallahi lokacin wankin ma ya gagare ni, hadda rubutu karatu, hadda rubutu karatu. Sa'id ibn Jubair yakan je ya tsare Ibn Abbas suna hira, ba hirar siyasa ba, ba hira ina za su samu kuɗi ba. Wani lokacin yakan ƙirƙiri tafiya su tafi da Abdullahi dan Abbas har zuwa garin Makka, za su je umra ko abu, sai ce kai ta gaya mu ina rubuta hadisi. Wallahi malam, ta kama aka ce yana rubuta hadisi akan sirdin dabba, dan kada hadisin ya kubuce mai, yace bari maza mu rubuta, in muka sauka a Makka lafiya sai yanzu in jardin su in rubuce su. Abdullahi bin al-Mubarak yace Aliyu ibn al-Hasan ibn Shaqiq abokin muzakararsa ne, sukan zauna su yi muzakarar hadisi tun daga isha'i malam har asubahi. Imamu Malik ibn Anas, imamu darul hijra, an ruwaito cewa saboda tsabar himmansa da ƙoƙarinsa sai da ya shekara kusan 40 da wani abu ko da tara yana sallar asubahi da alwalarsa ta isha'i. Wannan wata baiwarsa take faɗa, ta ce ai ni nake masa hidima yau shekara 49, alwalarsa da ya yi isha'i da ita yake asubahi. Yaushe yake bacci? In garin Allah ya waye ya gama abin da zai yi sai kwanta ya baccin sai huta. Me yake da daddare? Muzakarar ilimi, hadda, karatun Qur'ani, qiyamul laili. Wakiya yana muzakara da Imamu Ahmad tun daga bayan isha'i, sai ya je idan sun gama sallar isha'i sai ya bi Imamu Ahmad za su tafi gida, sai an je kofar gida suna muzakarar hadisi ba sai su tsaya, Imamu Ahmad yana bakin kofar gida, ba a je aka ci abinci ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, wallahi sai dai su ji ana salatu khairun minan naumi. Imamul Bukhari Allah ya masa rahama ya yi karatu, ya je neman ilimi. A riwaya aka ce akwai tafiyar da ya sai da ya samu karatu a wajen malami dubu dubu. Shi kuwa wanda ya ji hadisansa, hadisan Bukhari, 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 wanda ya ji hadisansa sama da mutum 70,000, 70,000. To ga munan mu ma muna can Buharin a nan yana kabari yana kwance. An ruwaito a tarihinsa, ku yi haƙuri ba lokaci, wata rana a dare ɗaya sai ya tashi sau 20. Ka san me yake farkar da shi? Da ya tuno wani abu na ilimi sai ɗauki takarda da biro sai ya rubuta. Da ya tuno wani hadisi sai ɗauka sai ya rubuta. Imam Ibn Suhnun yakan kama rubutu a littafi, ilimin da ya tara yana rubutu tun daga sallar isha'i, su fa dare suke riƙewa. Wallahi zai ta rubutun nan malam sai asubahi ta yi. Bai wadda take masa hidima ta kawo mai abinci, sai dai washe gari a zo a ga abincin Imam Ibn Suhnun bai ci ba. A ce ya baka ci? Bai ce wallahi na mamanta da shi. Abun Nazar At-Tusi yana raba darensa gida uku. Kashi na farko, sulusin dare, abin da yake rubutu yake yi. In an yi karatu an ƙoshi sai a fara rubutu. Sulusi na biyu ya ta sallah ya ta ibada. Sulusi na uku ya yi bacci. Abu Sa'ad As-Sammani Allah ya masa rahama Shi ma ruwaito sai da ya kewaye duk duniya gaba ɗaya da ƙafa. Duk duniya a lokacinsa ba inda bai je ba da ƙafa. Da aka tambaye shi gurin malami nawa ka samu karatu da kai yawo, ya ce malami 3,600. Al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullah, subhanallah, shi kam wannan wa ma adraka ma Muslim. Wata rana aka kulla masa wani majalisi na muzakarar hadisi da ilimi, kama a kira wani majalisi na karatu, a jefo hadisi yayi bayani, a jefo hadisi yayi bayani, ya kawo yayi bayani. Cap sai suka jefo masa wani hadisi, sai ce ban san hadisin nan ba, maimaita. Aka maimaita da isnadi, ya ce bai san hadisi ba. Ya ce to shikenan, a tashi. Ya tafi gida. Muslim ya ce wa iyalinsa, ku kunna mun a ci falfal. Allahu akbar. Malam, ba wuta, ba fanka, ba lantarki, da a ci falfal. Ka san a ci falfal? Yaro ba kamar san a ci falfal ba. Wata wuta ce da ake sawa, ake sa kwalba a sa mata kananzir ko a sa mata mai da ɗan ainihin tsumma, a kunna mata wuta, da shi ake karatu, hayaki da zafi da komai, da a ci falfal. Ya kama bincike, ya kama bincike, kama bincike, ya ce kada wani ya shigo min ɗakina a yau kwata-kwata, ina neman wani hadisi. Yayi ta nema, yayi ta nema, yayi ta nema. Can yana cikin karatu aka ce to ga kwandon dabino nan an kawo mana kyauta. Ya ce ku miƙo min shi, ku kawo min, daman ban ci komai ba. Ya kama yana cin dabinan nan, yana ci yana karatu, yana ci yana karatu, yana ci yana karatu, yana ta bincike. Allah dai bai sa ya ga wannan dabinan ba. Can a ƙarshe sai ya ga dabinan, sai ya ga hadisin. Yana duba kwandon nan sai ya ga ya cinye dabinan gaba ɗaya. Ashe wannan dabinan zai masa illa, shine sababinsa na mutuwa. Ya kulle mai ciki saboda ya ci, ya ci, ya ci, bai sha ruwa ba. Imam al-Hakim, Allah ya masa rahama, ya ce haddathani thiqa, wani amintacce na ya zantar da ni, ya gaya mun cewa wallahi wannan dabino da Imam Muslim ya ci ta dalilin neman wannan hadisi ƙwaya ɗaya shine sababin da ya sa ya rashin lafiya ya kwanta ya rasu. In ba ku labarin hadda? Gidana ya hana ni. Da na so na ba ku labarin irin hadda ta magabata, amma bari gaya muku magana guda ɗaya kawai, ɗaya, saboda yanzu hadda kuke. Kuma fa shi yasa ne wannan abubuwan. Kaga yanzu gashi ya zo ya takura mun wallahi. Kun san Shuba? Kun san Shuba ko? Kuna da labarin Imam Shuba? Yace tunda nake, a lokacin da yake ba da labari, ya ce wai ni a kamun hadisi in ɗauki takarda da biro na rubuta, ya ce ma katabtu sauda a fi bayda, in ɗauki alƙalami da biro da tawada wai na rubuta wani hadisi an gaya mun dan ban iya haddace shi bai ce ban yi ba. Ya ce kuma babu wani mutum da zai zo ya karantar da ni wani hadisi ya gaya mun face insha Allahu ma in ba sa ba sai na fi shi sanin hadisin, na fi shi riƙe shi. Ya ce maganar fa a kawo mun hadisi wai ban riƙe ba, ban haddace shi ba, babu shi kawai. Da an gaya masa yake rikewa. Kun san me yasa? Tallaqu dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu sa'ir al-amali fiha sufuna. Sun ne sanci tsoron Allah. Su waɗannan mutane na wancan lokacin ba su da WhatsApp, ba su da Facebook, ba su da Twitter, ba su da Telegram, Instagram, YouTube, wacece wacece, ba sa kalle-kalle waya, ba sa jin kiɗa, ba sa ganin tsiraici, ba sa, ba sa, ba sa. Waɗannan su ne munaghisat na alhifz, wanda za su hana ɗalibi ya hadda kuma su cire mai albarkar fahimta. Waɗannan abubuwan ko ku so ko ba ku so ba, ko ba ku yadda ba ko kun yadda, billahi azimu ina ga muku sababi ne da yake dankwafar da ɗalibi ya hana shi ya ci gaba akan iliminsa, sai dai ya shiga rudani. Da haka ku rage amfani da waɗannan abubuwa. Duk wanda yake a cikin layi na neman karatu ya yi wa kansa tsari akan mu'amala da waya. In ka biye ta ba za ka iya komai ba, komai ba za ka yi ba. Akwai wata daura da na sani a Misira ana yi, ɗalibai ake ɗauka Wata 3 ake. Daman sharaɗi ne da ka zo za ka jefa wayarka a kwando. Ba ruwansu babanka ya mutu, a ana neman ka a gida, kullum ba waya. Karatu ne za ka yi ta zuba shi tun daga safiya har dare. Za a baka ci, za a baka sha, za a baka wurin kwanciya da komai da komai, amma ba kai ba kuma ko ziyara haram ne wani ya kawo ma ziyara, ko babanka ko dan uwanka ya gaishe ka. Kawai in ka shiga wata 3 nan ba za ka sake fita ba, amma kar ka tona karatun da suke samu. Mu ku fa yaya? Ɗalibi yana hadda hadisi yana duba WhatsApp, me za ka iya yi? Ba kai komai ba. Kana hadda hadisi kana duba Facebook, me kai ka? Ba za ka iya ba. Abin da na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tutuma harshe, Allah ya mana afuwa. Wannan takardun ga sunan, insha Allah shafi guda 7 ne ko 8, zan ba wa Sheikh, sai a ba wa in wanda yake so idarar daura din, sai ku je ku ɗan yi photocopy, ku je ku yi ta bi. Akwai abin da ban faɗa ba da yawa, mutumi na ya hana ni, zan yi haƙuri. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya ba mu dacewa. Waffaqakum Allah wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Ku yi haƙuri, na tsananta muku, na tsawaita muku, ba da niyya na ba ne, amma son ku da alheri shi yasa na faɗa abin da na faɗa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.